اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa masu sauraro, wannan gidan TV namu mai tarin albarka, wanda a wannan lokaci muke faɗakarwa akan ayyuka na aikin hajji. Kamar yadda kuka sani, cikin gidan wannan TV namu mai tarin albarka, kowane wata ko kuma kowane lokaci ya zo na wani abu muhimmi wanda addini ya karantar da shi cikin Alƙur'ani ko ayyuka na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mukan samu lokaci mu fito gidan wannan TV namu don mu faɗakar da 'yan uwa saboda a amfana ga baki ɗaya, a gudu tare a tsira tare. To alhamdulillahi, muna cikin sha'ani na aikin hajji a wannan lokaci, wanda wannan kusan shine karo na 12, wanda mun yi bayanai daki-daki na abin da aikin hajji ya ƙunsa, da yadda ake yin aikin hajji, da ma'anarsa, da rukunansa, da wajibcinsa, da kuma sharuɗansa. To alhamdulillahi, masu sauraro sun yi maganganu da dama na tambayoyi da kuma ƙarin nuna godiya ga faɗakarwa da ake yi. Mu ma muna godiya ga yadda kuke bibiyan mu, ba don komai ba saboda in babu ku to ma ba za mu samu daman faɗakarwa ɗin ba. To aikin hajji, kamar yadda muka faɗi, mahimmancinsa shine wannan aiki ɗaya ne daga cikin wato wajibai ko kuma wato rukunai na addinin musulunci, wanda kamar yadda aka sani cewa in mutum ya yi sallah bayan ya yi tauhidi, shine ya shaida cewa Allah Maɗaukakin sarki ɗaya ne, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine babban bawan Allah, babban jakada na Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma ya yi sallah. Sallah ɗin nan mun faɗa dalili, wasu da dama sukan tafi aikin hajji a ce a wane ma bai iya alwala ba, ko kuma a kalli a wane ma bai iya sallah ba. Shi yasa ba ku manta ba, a wancan shiri namu muka yi magana akan alwala da yadda ake alwala da abin da ya kamata mutum ya akan abin da ya shafi alwala, da irin ruwan da ya kamata a yi alwala da shi, da kuma in ma ba a samu ruwan ba me ya kamata a yi. Sannan muka koya muku yadda yake sallah, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah. Sannan kuma muka yi magana akan abin da ya shafi asalin azumi, da yadda azumi yake, da waye azumi ya wajaba a kansa, da sauran abin da ya kama da haka. Sannan ba ku manta ba, muka faɗi zakka da mutanen da ake ba zakka da nisabin zakka. Sannan kuma muka yi magana akan abin da ya shafi aikin hajji. To aikin hajji mun faɗa muku cewa yana da wato sharɗai. Sharɗin aikin hajji ɗin nan mun faɗa cewa malamai sun faɗi guda nawa ne, shine guda biyar. Farko, dole wajibi ne mutum ya zama musulmi ne shi. Wanda ba musulmi ba, ba dama ya je aikin hajji, saboda rashin wancan abin da muka faɗa a baya, shine tauhidi. Dole sai an kaɗaita Allah, an shaida cewa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzansa. Sannan mutum hajji ya zamanto wato ya cika sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu shine cewa wato mutum ya zamanto cewa baligi ne shi.
Baligi wanda ba baligi ba zai iya zuwa aikin hajji in ya yi aikin hajjin, aikin hajjin ya yi, amma ladan na iyayensa ne. Kamar yadda muka faɗi cewa wani hadisai da suka gabata cewa wata mata ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan yaron ya yi aikin hajji, manzon Allah ce eh, zai yi aikin hajji, amma a ladan ladanki. Ma'ana in yaro wanda bai balaga ba ya yi aikin hajji, yana da wanda ya biya mishi ko kuma iyayen da suka kai sa su ne suke da ladan wannan aikin hajjin ne. Domin kada a ce a sai mutum ya balaga zai je aikin hajji, shi ne dai wato wancan sharaɗi da aka ɗauka na biyu. Sannan bacin nan zai zamanto cewa mutum ya kasance cewa akwai dama. Menene dama? Shine wanda addini ya ce liman istata ilaihi sabila. Akwai hanya, tana da lafiya, ba za a tare ka ƙwace ma kuɗinka ba, sannan kana da guzuri, sannan kai ma kana da lafiya inda za a je aikin hajjin lafiya kalau da abin da suka yi kama da haka, liman istata ilaihi sabila. Don haka babu dama mutum ya tashi ya tafi aikin hajji bai bar wa iyalansa abinci a gida ba, wannan bai samu daman zuwa aikin hajji ba. Zai tafi ya kwana 10 ko 14 ko 20 ko 40 a ce ya bar iyalansa a gida. A'a, sai an samu dama sosai. Kwanakin da za ka yi ka bar musu abin da za su ci a gida don kai ma ka je ka samu daman yin ibada yadda ya kamata. Sannan bacin wannan samun dama sai hankali. Dole mai hankali shine mai zuwa aikin hajji. Wani ba shi da hankali? A'a, ko ya je ya yi, to bayan ya samu hankali, hankalinsa ya dawo jikin shi, zai je ya maimaita wannan aikin hajji. Waɗannan gaɓoɓi gaɓoɓi ne da ya kamata za a lura da su, saboda malamai sun faɗa sun ce aljununu fununu, hauka kala kala ne. Wani mutumin ana ɗaukar shi a kai shi aikin hajji, ya je bai san ma me aka yi ba kwata-kwata. To kaga wannan akwai lura a nan wajen, waye aka biya wa hajjin, ya kuma zai je aikin hajji. Ko da yake Allah sakawa dandazon malamai da alkhairi, musamman hukumomi na alhazai na state state ko kuma jiha jiha, wanda suke ƙoƙarin karantar da mutane yanayin aikin hajji, wanda ake kiran nau'in shine bita. A koya wa mutane ya ake ɗaura harami, a koya wa mutane ya ake yin niyya, a koya wa mutane ya ake yin ɗawafi, a koya wa mutane ya ake sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, a gaya wa mutane mahimmancin tsayuwar Arfa, wanda waɗannan su ne aikin hajji. Wanda aikin hajji muhimmai ƙwaya huɗun nan su ne, wato farko niyya a miƙati. Mutum zai ɗauki niyya a miƙati da ya yi niyya na nau'i na irin aikin hajjin da yake so yi, wanda mun faɗa a karatukanmu a baya, nau'i nau'i na aikin hajji nau'i uku ne. Akwai aikin hajji zalla, shine ake kiransa ifradi, wanda mutum zai ɗauke shi zallan aikin hajji ba tare da ya haɗa shi da umara ba. Sannan akwai nau'i na biyu wanda ake kiransa tamattu'i, wanda mutum zai ɗauki aikin hajji tare da umra, wato ma'ana zai gabatar da umra a cikin watanni na aikin hajji. Ya gabatar da umra zai cire wato wannan farin yadi da yake jikinsa wanda ake kiran sunansa harami da Larabci. Zai jira kuma sai yau tarwiya, ranar da za a fita, zai sake ɗaukar niyya, zai sake ɗaukar wannan harami a cikin garin Makka don tafiya zango inda za a yada zango don tafiya tsayuwan Arfa. Sannan bacin nan sai aikin hajji nau'i na uku wanda ake kiran sakirani, shine wanda mutum zai haɗa aikin hajji da umara. Wancan labbaika hajjan shine zalla, shine wanda ake kiransa ifradi. Ubangiji na amsa maka, na yi niyya zan yi aikin hajji zalla ba tare da na haɗa shi da umra ba. Sai nau'i na biyu, labbaika umratan wa hajjan, na yi niyya zan yi aikin umra sannan kuma zan cire wannan farin kaya idan an shiga lokaci na aikin hajji zan yi aikin hajji. Sai wannan kuma nau'i na uku wanda ake kiransa kirani, labbaika hajjan wa umratan. Ubangiji na amsa maka, zan yi aikin hajji zan kuma yi aiki na umara. Wannan kenan a miƙatin da mutum ya samu kanshi, wanda kusan mu yawanci mutanenmu na nan mukan samu kanmu ne a miƙati Na Zulhulaifa, wato na Madina kenan. Wannan su ne nau'i irin aikin hajji guda uku wanda mun karantar da su da yadda suke gabaki ɗayansu. Sannan mun faɗa cewa bacin niyya ɗin nan a wannan miƙati da mutum zai ɗauka, to akwai abu na biyu wanda ake kiransa wuƙuful Arfa, tsayuwan Arfa, wanda wannan yana daga cikin rukuni shi ma na aikin hajji. Bacin shi sai kuma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ko da yake kafin ka gabatar da sa'ayi akwai ɗawafi da ake kiransa ɗawaful ifada, sannan akwai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Rukunan hajji da rukunan umara duk ɗaya ne, amma bambancin umara da aikin hajji shine umra ba a zuwa a yi tsayuwan Arfa, rukunin amma ɗaya ne. Akwai niyya a miƙati, akwai wannan babban abu shine ɗawaful ifada, akwai wannan babban aiki shine sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, amma babu tsayuwan Arfa. Tsayuwan Arfa na aikin hajji. Ko da shike mun faɗi irin ayyuka da yake aikin hajji wanda su kuma ba rukunai ba ne, misali kamar abin da ya shafi jifa, misali kamar abin da ya shafi zaman Mina da abin da ya kama da haka. Dukkan su mun kawo su, wanda amma wajibai rukunai su ne waɗancan guda huɗu: tsayuwan Arfa, bayan ɗaukan a niyya a miƙati, bayan ɗawaful ifada, bayan kuma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. ‘Yan uwa, wannan ibada ibada ce wacce take mai girma, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake keɓantan wasu bayinsa da ita, wanda ba kowa ne yake samun halarta ba. Dalilin haka shi yasa muka ga cewa ya kamata idan wannan lokaci ya yi, mutum ya yi ƙoƙari ya karanta, ya yi ƙoƙari ya iya. Mu kuma Allah ya ƙara ba mu dama mu dinga faɗakar da mutane, domin bai kamata mutum ya biya kuɗinsa maƙudan kuɗi, miliyan da wani abu, ya tafi wannan guri bai san abin da zai je yi ba, ko kuma ya dinga yi kamar abin da ya ga mutane suna aikata shi da kamar aitan nasu, kamar yadda ya ga mutane suna. A'a, gwanda ka koya. Bai halasta ga mutum ba ya je aikata wani aiki har sai ya koya, ya sanya Allah ya ce a yi, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata wannan aiki. To dalilin wannan dama ya sa muke ɗaukar lokaci don mu faɗakar da mutane yadda ake yin wannan aiki da daki-daki da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata wannan aiki. Mun faɗa cewa wannan aiki duk duniya ba inda ake yin sa sai a wani gari. Wani gari ne wannan garin? Ana kiran sunan garin garin Makka. A nan ne ake aikin hajji. Ko da shike akwai wata ibada babba wacce take tana da mahimmanci, wanda ita ce ƙofa ta samun biyan buƙata na karɓan wannan aikin hajji. Wace dama ce? Ita ce ziyara ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan aiki an ce duk wanda ya aikin, wanda bai yi alfasha ba, bai yi wani mummunan aiki ba, ya yi wannan aiki Allah ya karɓe shi, zai zama kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi, ma'ana zai dawo kamar jinjiri kenan, babu wani sauran zunubi a jikinsa. Wa ya gaya maka wannan magana? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ce tsakanin umra da umara gafartawa ne na zunuban mutum gabaki ɗaya. Sannan kuma aikin hajji karɓaɓɓe ba shi da wani lada sai aljanna Ubangiji zai ba mutum. To da wannan dama, wanda ya gaya maka waɗannan maganganu, wanda ya koya maka wannan aikin hajji, wanda shi ne aka saukar wa Alƙur'ani, ya gaya maka cewa ga abin da Allah ya faɗa wa Annabi Ibrahim, kai kira ga mutane za su zo daga ko'ina cikin duniya, wasu a ƙafa, wasu a kan abin hawa na ruwa, wasu a kan abin hawa na sama, da abin da ya kama da haka. An ji wannan magana ne a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne Allah ya wa wahayi, Alƙur'ani ya sauka zuwa gare shi. To ziyararsa ƙofa ce, biyan buƙata ne, samun girma ne, samun daraja ne, yarda ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Dan da wannan muke jan kunnen mutane, kar ka ce kai za ka je aikin hajji amma ba ruwanka da Madina, ko ba za ka je Madina ba, ko ba za ka ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To in kai haka ka makaro, ka lalata aikinka, ka bar aikin a baya, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine karɓan aikinka, shine karɓan aikin babanka Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Da wannan dama muke gaya wa mutane, Kowane abu yana da sanadi. Shi manzo Allah shine sanadul khairi. A yi aikin, a karɓi aikin, a gafarta maka, a yadda da kai, a baka aljannan. Wallahi wannan duk ya kasance ne saboda alfarma na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan bacin ziyara wannan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ziyarce shi, a kayi niyya na wannan aikin hajji. Akwai wannan gari na Makka da muka fara magana a kan shi, wanda a nan ne Ka'aba take, wanda duk duniya kamar yadda muka faɗa ba inda Ka'aba take in ba wannan guri na Makka ba. Ita kanta wannan Ka'aba ɗaki ne na Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ajiye shi, yana da irinsa a sama wanda sunanta ita ma Ka'aba amma ta mala'iku, shi ne ake kiransa Baitul Mahmud, wanda shi ne daura da wannan ɗaki Ka'aba ta ƙasa wanda Allah ya ajiye ta a Makka don girmamawa da daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ajiye shi a garinsu a inda aka haife shi, wanda Ubangiji ya rantsuwa da wannan gari ba don komai ba saboda alfarmar wanda aka haifa a cikin wannan garin. Wannan Ka'aba ɗaki ne na Allah wanda Allah ya ce duk wanda ya je wannan guri ya zama amintacce a wajen Allah. Yin sallah a wannan guri ƙwaya ɗaya, ka yi asubahi ko ka yi azahar ko ka yi la'asar ko ka yi magariba ko ka yi sallar isha, kana da lada 100,000 da irin sallah ta garinku, ko kuma kana da ladan sallah guda 100,000 da irin sallah ta garinku. Ma'ana idan mutum ya yi sallar asubahi a ɗakin Ka'aba yana da daidai sallah guda 100,000 irin ta garinsu, shi ne daidai wannan sallar ƙwaya ɗaya. Haka in yi azahar, haka yi la'asar, haka yi magariba, haka yi sallar isha. Da wannan aka auna, malamai suka ce in yayi sallah ƙwaya ɗaya sai ya shekara 80 da wani abu bai mai da irin ta ba irin ta ɗakin Ka'aba, irin wannan sallah ta Makka. To amma duk wannan bai samu ba sai alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bacin nan wannan ɗaki mai alfarma yana da gurare masu girma, misali kamar Hajarul Aswad wanda ake kiran sa baƙin dutse, wanda wannan dutsen dutse ne na aljanna wanda Allah ya kawo mana shi duniya don albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A jikin wannan ɗaki a nan akwai gurin da ake kiransa Rukunul Yamani. Wannan guri guri ne shi ma na karɓan addu'a, guri ne na mustajaba, guri ne da duk mutum ya faɗi bukatunsa Allah Maɗaukakin sarki zai amsa mishi. Daga gefen ɗakin ana iya ganin wani guri da ake kiransa wato Maqam Ibrahim, inda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ya tsaya don lokacin ginin wannan ɗakin Ka'aba, da shi da ɗansa Annabi Ismail alaihi salatu wassalamu. Guri ne na addu'a, guri ne na karɓan biyan buƙata, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana a kansa a cikin Alƙur'ani, ya ce a tsaya a wannan guri a yi sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yadda ake yin sallah a daura da wannan ɗaki, ita ce raka'a biyu. Sannan kuma idan mutum ya addu'a Allah na amsa addu'arsa. A wannan ɗaki akwai guri da ake kiransa Hijir Ismail. Hijir Ismail ɗin nan guri ne wanda yake mai alfarma, wanda ya zo cikin littattafan tarihi da littattafai na magabata cewa a nan ne kabarin Annabi Ismail da kabarin mahaifiyarsa yake wannan guri Hijir Ismail. Sannan wannan ɗaki kacokan ɗinsa kallon sama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ibada ne, an-nazaru ila Ka'aba ibada, kallon ɗakin Ka'aban kansa kacokan ibada ne. Sannan bacin nan a daura da wannan ɗaki akwai wani ruwa mai alfarma wanda ake kira ruwan Zamzam. Ma'u Zamzam, ruwan Zamzam ruwa ne mai alfarma wanda yake magani na dukkan cuta ga baki ɗayanta sai dai tsufa da mutuwa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda Abdullahi dan Abbasu radiyallahu anhu ma yana shan wannan ruwa yakan yi addu'a ya roƙi Allah cewa Ubangiji ina roƙonka ilimi mai amfani da arziki mai yawa, sannan kuma ka yaye min dukkan wata cuta, kowace irin cuta ce Ubangiji ka yafe min saboda alfarmar wannan ruwa da nake sha. Ɗakin Ka'aba kenan. Sannan akwai wani guri da ake kiran gurin Arfa, wanda mun faɗe shi, mun faɗi ya ake yi, zama ne ake zuwa ake yi, shi ne ake kira tsayuwar Arfa. Addu'a a wannan gurin addu'a ce karɓaɓɓiya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fiyayyar addu'a ita ce addu'a a ranar Arfa. Duk abin da mutum ya roƙa a wannan guri, Ubangiji yana amsa masa addu'o'insa, yana karɓar ibadarsa, sannan Allah yana gafarta zunubai ga baki ɗaya. To ‘yan uwa, wannan aiki aiki ne da ake yin sa don Allah, Aiki ne da ake tafiya don yin ibada, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a yi guziri, amma babban guziri in ji Allah shine tsoron Allah. A yi guziri, ku yi guziri don tafiya wannan aiki, amma babban abin da ake so mutum ya guziri da shi shine tsoron Allah. Ka tabbatar cewa aikin nan zaka tafi ne zaka yi don girman Allah. A kai ne zaka sauke wa kanka farali, ko mahaifinka zaka wa, ko mahaifiyarka zaka wa, ko 'ya'yanka zaka yi wa, ko kuma wani masoyinka ko abokinka ko ɗan uwanka zaka wa. Duk wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama ana iya aikata haka, amma bayan ka sauke wa kanka naka faralin, ba a wannan shekarar ba. So da haka 'yan uwa, da wannan dama wannan gidan TV namu mai albarka yake gaya wa mutane yanayi na aikin hajji da yadda ayyukan suke da ladabansa. Ba a zagi, ba a faɗa, ba a gulma, ba a annamimanci, ba a cin mutuncin wani, ba a ɗaukar kayan wani a sata, ba a faɗa wa wani mummunar kalma da abin da ya kama da haka. Domin wannan guri guri ne mai girma, guri ne mai daraja. Sannan Alhaji ya kamata ya fuskanci wannan aiki da kyau, ba don komai ba, saboda rayuwa ce zai je rayuwa ba irin ta ƙasarsu ba, rayuwa ce zai je rayuwa ba irin ta garinsu ba, rayuwa ce zai je rayuwa da wasu irin mutane. Misali, kamar irin aikin hajji da ake tafiya yanzu, ɗaki ɗaya mutum uku ko mutum huɗu ko mutum biyar. La'alla wani bai taɓa kwana da wani mutum a ɗaki ba sai shi kaɗai. To dole akwai tarbiyya da ake so ka kanka na zamantakewa da mutane, yadda za ka iya magana da su, yadda za ka iya cuɗanya da su, yadda za ka iya kare kanka da kar ka cutar da wani, kuma wani ma ba zai cutar da kai ba. Wannan aikin hajji yana koya wa mutane karatu mai yawa. Aikin hajji yana koya wa mutane cewa dukkan mutanen duniya bayan Allah ne, sai dai wanda ya fi wani a wajen Allah shine wanda ya fi jin tsoron Ubangiji. Domin a wurin za ka ga fari Balarabe, za ka ga fari Bature, za ka ga fari ɗan Indiya, za ka ga fari ɗan China, za ka ga baƙi ɗan Afirka, za ka ga baƙi ɗan Amerika, za ka ga kowane irin halitta. Sannan kuna cuɗe ne a guri ɗaya. Wakila ko a Madina wajen sallah ko ziyara ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wakila ko a Makka wajen sallah a ɗakin Ka'aba ko kuma don yin ɗawafi, wakila ko kuma a tsayuwar Arfa. Kowane irin halitta wanda Allah ya sa ya samu wannan zuwa, wanda yake da jinsi irin naka na mutane, za ka gan shi a wannan guri ya zo yana zaune da irin kaya naka. Ba wani mai jan riga ko mai bulu ko mai shuɗiya ko ya sa tagwal, a'a, kowa farin yadi ne irin farin da yake jikinka, don ka gane cewa shi musulmi ɗan uwan musulmi ne, don ka gane cewa dukkan ku bayin Allah ne, ba wanda ya fi wani a cikinku sai wanda ya fi jin tsoron Ubangiji. To da wannan dama ilimi ne aikin hajji yake ba mutane tun kafin ka tafi daga cikin ƙasarku har zuwa lokacin da ka sauka, har zuwa lokacin da aka fara wannan ayyuka masu alfarma. Da fatan Ubangiji Allah ya karɓi ayyukanmu, Ubangiji ya karɓi ibadunmu, ya yarda da mu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, masu kallon mu, muna muku cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai mu haɗu a kashi na gaba.